Sanata Godswill Akpabio, shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, ya garzaya kotun ɗaukaka ƙara don ƙalubalantar hukuncin kotu da ya bayar da umarnin a dawo da Sanata Natasha Akpoti bakin aikinta a zauren majalisar. Akpabio ta hannun lauyoyinsa ya ce sai inda ƙarfinsa ya ƙare wajen neman haƙƙinsa. A cewarsa, hukuncin na farko ya kasance cike da kurakurai, domin kuwa ɓangaren shari'a baya da hurumin yin kutse a dukkan al'amuran da suka shafi cikin gida na majalisar, yana mai dogaro da sashe na 251 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999. Godswill Akpabio ya kuma ce tun da dai har doka ta yi wa zauren majalisa tanadin dokoki bisa alfarma da kuma iko, bai ga dalilin da zai sa ɓangaren shari'a ya riƙa yi musu kutse a harkokinsu na cikin gida ba. Ya ƙara da cewa tun da farko ma Sanata Natasha ta yi tsallen baɗake a matakan da ya kamata ta bi a cikin majalisar kafin kai batun ga kotu. Menene ra'ayinku game da wannan dambarwa tsakanin Godswill Akpabio da Natasha Akpoti? Ku ajiye mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.